Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ina muku gaisuwa da fata alheri. ‘Yan uwana, yau za mu tuna nama hukumomin Najeriya da Allah Ubangiji ya sa suna da saurin mantuwa. Hukumomin Najeriya, ba Nijar ba ce maƙiyarku. Nijar ba ta da ƙiyayya da hukumomin Najeriya ko da nan zuwa nan. Sannan za mu yi maku tuni da abin da yalla ko kun yi ko dai kun mance da faɗa ta Biyafara. To akwai wanda ya bai kamata a ce kun mance da shi ba. Faransa gare da kuke gani kuke ba amana, wadda muka kora kuna jayo ta. Barto zan yi maku tunin hwacin wani hwacin baki wanda kun kamanta da shi. Kar ku manta, le 8 décembre 2014, jirgin Faransa ya sabka a Kano cike makil da kaya. Jirgi ba na Faransa ba ne. Ainihin jirgi cargo ne na Rasha. Faransa ta yi louer ga Rasha. Tana ɗaukar kaya, sai ta ce wannan kayan da suka ɗauka da shi suna biyan Rasha tun da louer na suka yi. Sai ta ce wai kayan gana suka ɗauka na taimakon marayu da menene da waɗanda suka samu matsaloli, su ne aka yi ma taimako, ana ɗauka abinci ana kai musu Afirka. Bisa ga wannan ta yi hayar jirgi ga Rasha. To jirgin shi ne aka kama Najeriya Kano le 8 décembre 2014 a lokacin mulkin Goodluck, cike da makil da kayan hwada, kartusai da bindigogi da menene. Sai suka ce aka kama shugabanni na Najeriya a na lokacin, suka yi bincike jirgi, suna da wata ka'ida wadda jirgi ya sabka shan mai, suka ce to ko jirgi ya sabka shan mai, su akwai wata ka'ida wadda sai sun binciki jirgin sun gami a cikin shi. Aka bincika aka iske jirgi cike na haikar kayayyakin hwada. Cargo ne, babban jirgi cargo, dai ita ma ba ta da irin shi. Cargo ne ta yi louer ga Rasha da sunan cewa za a ɗauka abinci na marayu da kayan taimako dai. Haka aka yi wannan jirgin. To Allah Ubangiji ya sa aka kama wannan jirgin cike da kayan hwada. Yanzu na tambaye ku, ina aka sabke kayan hwada? Najeriya suka yi zanga-zanga a Kano. Civil sun yi zanga-zanga ta cewa sai sun ƙone jirgin nan. Faransa ta zo ta shiga, ta gwada diflomasiyar da tsakaninta da Najeriya, suka ce ai haƙuri. An ka yi haƙuri, suka saka musu jirgin nan ya tashi. Da jirgi ya tashi, an ka ce N'Djamena zai sabka a Chad. Ina ya sabka jirgi? Kun san inda ya sabka ko ba ku sani ba? To ku ba kanun ku amsa, 'yan Najeriya. Tun a lokacin nan ƴan Boko Haramun suka samu kayan hwada kamar da sama aka zuba musu. Kuma tun a lokacin nan arewacin Najeriya bai samu lahiya ba. Yalla shi dai bai kamata a ce kun mance da wannan abin ba. Tun a lokacin nan ƴan Boko Haramun sun samu kayan hwada yadda baka yi tsammani ba, kuma suna kashin ƴan arewacin Najeriya yadda ba ku yi tsammani ba. Yanzu a ce ku kun isa ku mance da wannan Faransa kin? Kun isa ku manta da wannan Faransa din? Ƴan Najeriya, wallahi tallahi, ƴan arewacin Najeriya, ku tashi ga kanunku, ku mai da kanunku maza. Wallahi mutuwa ɗaya ce, mutuwa guda ce. Wallahi da a kashe ka gidanka gwamma a kashe ka wurin neman 'yancinka. Da haka abin da za mu tuna namu 'yan Najeriya kenan, in ma wai kun mance da lokacin Biyafara, wannan dai shi bai kamata a ce kun manta da shi ba. Kuma wanda ke da gardama, ga takarda zan azowa ku karanta ku gani a lokacin da aka yi abubuwan. Don haka 'yan uwana 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, ku tashi ga kanunku, ku nemi 'yancinku. A kashe ku wurin neman 'yanci yahi a kashe ku na gida, ai ta ɗaukar ku da guda guda da guda guda ana saisuwa. Wannan mina ce shi na aka so a komo a ƙulla irin shi Nijar. Yanzu da aka ce mun hidda visa, mutane ai sun kama kuwa, har da 'yan Nijar wai da Allah Ubangiji ya sa wasu Allah yi su da kakai. Har da 'yan Nijar sun hito suna maganganu na cewa wai gwamnati za ta sa musu biza. Su da azama na ƙasashe kaka kaka za su yi an sa musu biza, su can su biya biza. Ina unhwanin zaman ƙasa in baka iya biyan abin da dokar ƙasa ta ce? To shi ne waɗannan abubuwan ake son a yi. Kun ji kamar jiya da bidiyo na gaya muku na ce zan yi dawowa muku washe baki, da yake bidiyo ya yi tsawo sosai. Sai dai za ku same ni a bidiyo na gaba insha Allah. Shi ne wannan a gutsur zan gaya muku, shi ne ake so a dawo. Kun ji har da cewa wai a ɗauki otage kamar ƴan lakwal mata da maza, sai an bari ana cikin lakwal a zo a kwashe ƴan wajen da suke iyakar Najeriya, a zo a kwashe su a ta ai garkuwa da su. Idan aka ce a sake su, an ka ƙi sakin su, Faransa ta ba da izini a kashe su. In an ka kashe su, wai sai a hito dole ƴan Nijar ga hitowa dan ku kwana da shirin ku abin da duk za a yi ne. Allah Ubangiji kuma in Allah da ba za su samu nasara ba. Abin da suka hoka kenan. Sai a ce wai ga ai an ƙi sakin Bazoum, in a saki Bazoum in a kashe waɗannan. In kun ka ƙi a saki Bazoum sai a kashe su. To ni abin da a shawara ta, me yasa kayan ai wannan din ba su kashe Bazoum din a samu kowa ya samu kanshi? Akan ɗan Nijar guda bai kamata a kashe dubayen 'yan Nijar ba. Akan rayuwar ɗan Nijar guda bai kamata a ce an kashe dubayen 'yan Nijar ba. In haka nan ne, Bazoum ɗan tunda sun ce ɗan Nijar na, in haka nan ne akan shi dai bai kamata a kashe mu ba. A kashe shi a huta, kowa shi huta. Menene? Salamu alaikum wa rahmatullahi.